فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
يوما ونجمك ونجمك.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk shekara mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin yin tafsirin azumin Ramadana. Kuma ga waɗanda suka sani, wannan shine abin nan na takwas, karo na takwas. Wannan shine karo na takwas na tafsirin Ramadana a wannan masallaci. Kuma shi wannan mun yi masa take "Brilliant Ideas Make Peace". Duk da akwai waɗanda suka ba da shawarar cewa ya zama "Brilliant Ideas as Instrument of Peace". Mun yi ƙoƙari mu dubi halin da ƙasa ke ciki domin mu fitar da wannan take, wato azanci gyararre yakan samar da zaman lafiya, yakan zama abin samar da zaman lafiya. Ba wannan kaɗai ba, mun ƙara da "Develop positive change", kuma yana haɓaka wato nagartaccen sauyi. Na yi tunani da yawa kafin in rubuta wannan kalma, saboda yanayin da ƙasa take ciki. Alhamdulillahi, an samu sauyi a ƙasa na shugabanci wanda mafi yawan 'yan ƙasa suka zaɓa, suke murna da shi. Kuma taken wannan siyasar ko jam'iyyarsu shine sauyi. To lokacin da nake magana akan sauyi, ba na buƙatan wani ya yi tunanin ina maganar siyasa, domin ni a fahimta ta, ni ba ɗan siyasa ba ne, duk da ina da ra'ayina, amma bai kamata in yi amfani da masallaci don tallata ra'ayina na siyasa. Idan na ce nagartaccen sauyi, ina nufin sauya ka, kai mai sauraro na, wanda ya fi sauya gwamnati mahimmanci. Sauya ka ya fi sauya gwamnati mahimmanci. Komai ingancin gwamnati, komai kyan gwamnati da za a sauya a kawo, in kai baka sauyu ba, an yi bonono, wai rufin ƙofa da ɓarawo. Domin idan ana da lalatattun shugabanni, sai aka sauya, aka samu shugaba na gari, aka samu gwamna na gari, aka samu 'yan majalisa na gargari, aka samu sanatoci na gargari, aka samu ciyamomi na gargari, aka samu kansaloli na gargari, amma sai ka zama kai kuma lalatacce ne ba na gari ba, na gargari za su je su shiga aljanna su barka a hanya. Saboda haka ina nufin sauya mu, mu mu sauya kanmu. Sannan kuma mun ƙara da improve social justice, cewa yana ciyar da wato Adalci na ƙasa, wato na zamantakewa, social justice, adalci na zamantakewa, kama daga shugabancin ƙasa har alaƙar masallaci da zama na unguwa, duka wannan yana buƙatar adalci. Dole ne sai mun zama muna wa kanmu adalci a zamantakewa, sannan ƙasarmu za ta zauna lafiya. Idan babu adalcin zamantakewa, kama daga gwamnati, idan ba adalci a rabon tattalin arzikin ƙasa, a yanda ake ɗaukan 'yan ƙasa babu daidaito, to ba yanda za a yi a zauna lafiya. Idan babu adalci tsakanin maƙoci da maƙoci, ba a nemi zaman lafiya ba. Kai hatta a gidanka, in ba adalci tsakaninka da iyalinka, ba ka nemi zaman lafiya ba. Domin yana ɗaya ma daga cikin abubuwan da suke jawo mana rashin zama lafiya shine gidajenmu galibi ba wurin da ake kyankyasan 'ya'yan da za su samar da zaman lafiya ba ne. To shi yasa na kawo magana akan wannan. Sannan kuma bayan magana akan wannan, sai kuma muka haɗa da maintain ideal leadership, ideal leadership. In an ce ideal leadership, nan ne ake maganar shugabanci. Shi kuma in kana so ka samar da adalci, to abin da za ka ɗauka shine kowa shugaba ne a matakin inda yake rayuwa. Kai shugaba ne a gidanka. A gidanka kana shugabanci na gari, to ka cancanci yin magana akan samar da shugabanci na gari. A gidanka baka shugabanci na gari, to baka kai ka yi magana akan shugabanci na gari ba. Babu wanda zai yi magana akan shugabanci na gari sai wanda yake yin shugabanci na gari. Sannan kuma enhance cordial relationship. Irin wannan aidiyoyi da za mu ba, wato azanci da za mu sama muku, yana tabbatar da wato alaƙa mai kyau. Dole ne mu dawo mu yi tunani daga cikin abubuwan da suke samar da tarzoma har suke sa mu samu rashin zaman lafiya a ƙasa, akwai fa abin da ya shafi rashin samar da yanayin da zai samar da zaman lafiya a tsakanin. A lokacin da aka ce al'ummanmu ba ta da wani harshe na bayyana damuwarta sai jifa, sai zagi, sai ƙone-ƙone, sai kashe-kashe, to dole ne mu samar da mutane. Amma idan ya zama al'ummar tana da tunanin da za ta iya amfani da kafofi wanda duniya ta amince da su, wanda hankali ya amince da su, wanda addini ya amince da su, na cewa ban yadda ba, to muna samar da yanayin zaman lafiya. Kaga akwai buƙatar mu fahimci wannan, mu fahimci cewa zan iya cewa ban yadda ba, ba tare da na zagi kowa ba, ba tare da na doki kowa ba, ba tare da na jefi kowa ba, ba tare da na ƙona gidan kowa ba. A nan ba laifi ba ne in muku misali da abin da ya faru a jihar Kaduna. A cikin garin Kaduna an jefi, kwanan nan an jefi sarkin Zaria, wanda ɗan shekara 70 a duniya, wanda laifi zai maka ka ɗauki dutse ka jefe shi? Tsakani da Allah, in dai akwai addini akwai hankali. Ban ce zan yi hukunci tsakanin abin da ya yi da waɗanda suke ganin ya musu ba, a'a, mun ɗauka cewa ya yi ba daidai ba. Ɗan shekara 70, wanda addini ma ya ɗauke shi a matsayin ya yi ritaya, in ya saba wa Allah ma ba za a rubuta ba.
Allahu Akbar.
To kaga in kana da hankali, in ya saba ma ba za ka jefe shi ba. To saboda haka akwai ire-iren waɗannan abubuwan. Sannan muhimmi mafi girma shine maganar eternal life, wato samun aljanna. In kana so ka samu aljanna, to lallai ka shirya zaman duniya. Duniyar ka ta yi kyau, to Za ka samu aljanna. Amma ka zama kana magar-magar a duniya, baka san ina ka nufa ba, to lallai akwai matsala. To don haka akan wannan ne za mu ta yawo a tafsirin namu. Duk inda muka yi magana, to tana da alaƙa da waɗannan abubuwa da na faɗa. Kuma akwai tsari na slides wato da muke da shi. Za ku ga akwai slides da muke amfani da shi. Shi wannan slides ɗin shi ne zai dinga nuna mana yadda tafsirin namu zai kasance. Duk abin da zan faɗa yana jikin slides ɗin nan. Saboda me? Saboda muna fata ne ya zama cewa muna tafiya a bisa tsari. Muna fata Allah ya dace da mu. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata ka yi ƙoƙari ka fahimta. So, da Allah ɗan yi haƙuri na an samu break a transmission. Akwai abubuwa guda biyar da muke so a lura da su a wajen slides ɗin. Abu na ɗaya shine akwai take. Kowane darasi muka zo yi, akwai take da za a gani. Wannan take yana nuna maka asalin abin da muke magana a kai. Sannan na biyu shine content ɗin. Zai iya zama cikin Turanci, zai iya zama cikin Larabci, ko kuma duka biyu. Sannan na uku akwai links. Duk inda aka samu kalma ta zama underline, an ja layi a ƙasanta, to in kana kan intanet, idan ka taɓa ta, to za ta haɗa ka da wani shafi ne a yanar gizo. Wannan shine ma'anar digital. Ko sunana ka dannawa, in ka ga abin nan, ka ga layi a ƙarƙashin sunana, in ka danna zai kai ka Wikipedia, za a gaya maka wane ne ni, za ka ga hoton masallacin nan, za ka ga adadin mutanen da suke sallah a masallacin. To sannan na huɗu akwai images, akwai hotuna. Za ka ga hoto, misali, kaga ai yanzu da muke wannan maganar, ga hoto nan wanda kamar shi ya yi magana. To ka'idar hoto ita ce suna cewa hoto yakan yi magana fiye da kalma 1000. Hoto guda ɗaya yakan faɗi zance fiye da 1000. Don haka yake da kyau ka san yadda ake kallon hoto. Ba wai hoton ka kaɗai ba, ko hoton ka aka ɗauka aka sa, in aka kalli hoton zai iya gaya mana cewa kai ƙazami ne, ko kai dolo ne, ko kai mai wayo ne, ko kuma kaza da kaza. To sannan akwai abin da ake kira animations. Wani lokaci za ka ga hoton yana motsi. Duk yana da ƙara maka bayani ne na ka fahimci me muke nufi. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abin da kuke gani, an sake maimaita cewa tafsir 2015 don a nuna maka ana kan yin magana ne akan wannan tafsiri, ma'ana yanzu za a shiga doron tafsiri ɗin, kuma insha Allah muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana buɗi. Ci gaba da tafsirin, za mu yi magana akan gabatarwa. A gabatarwa abin da muke cewa shine, because Ramadan is the month of the Quran, Muslims all over the world, regardless of their gender, age, or social status, are improving their faith, developing their righteous actions, and reforming their attitudes. Saboda Ramadana wata ne wanda yake na Alƙur'ani, musulmai ba tare da lura da bambancin kasancewarsu Suna ƙoƙarin gyara ɗabi'unsu, amma fa ba kowane musulmi ba. Ka san akwai musulmi, namijin musulmi, shi ba musulmi ba ya fi musulmi rigima. Duk musulmi wanda yake na ƙwarai, wanda ya san ciwon kanshi, to idan Ramadana ya zo yana ƙoƙarin haɓaka imaninsa da gyara ɗabi'unsa da ayyukansa. Kuma tafsir is one of the most important means to that. It serves as the ideal way for learning the message of the Quran, knowing how best the message was translated into action by the early Muslims, and take Muhammad sallallahu alaihi wasallam as a role model for their activities. Musulmai suna amfani da tafsir domin tafsiri shine ɗaya daga cikin hanyoyi mafi mahimmanci wanda yake taimakawa wajen karantar da Alƙur'ani, sannan kuma yana taimakawa wajen sanin yadda za aka fassara Alƙur'anin a baya a aikace. Akwai bambanci tsakanin mu zo mu ta fassara muku Alƙur'ani da kalmomin baki, a zo ana fassara Alƙur'ani da kalmomin baki ba a su a aikace, da kuma ya kasance ana fassara Alƙur'ani a aikace. Wannan shine tsarin magabatanmu, suna fassara Alƙur'ani ne a aikace. Mu kuma muna fassara Alƙur'ani ne da abin nan da bakinmu. A lokacin da ya zama muna fassara Alƙur'ani da bakunanmu, babu shi a aikinmu, to yanzu wannan abin da muke yi ba shi da wani amfani, domin ba abin da yake kawowa sai daɗa lalata al'amura. Ba abin da ya lalata al'amuran tsaron ƙasar nan ai sai fassarar Alƙur'ani. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, wannan matsalar ka ce. Amma ka gane cewa wani ne fa ya yi wa'azi, wa'azinsa ya samar da wannan kashe-kashen. Me ya fassara? Alƙur'ani ya fassara. Saboda haka idan ka ce za ka ɗauki fassarar Alƙur'ani babu aiki, babu abin da zai haifar illa iyaka kawai a samu matsala wacce za ta je ta samar da tashin hankali. Da haka muna fata ba ma cikin waɗanda za su samar da tashin hankali. Matsala ta gaba ita ce abin da ake kira manufar wannan tafsiri da muke. Menene muke so mu cimma? Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ba a fahimtar mu, sai dai kawai a saurari Alƙur'anin ta'abbudan lillahi, babu objective. Me kake so ka cimma lokacin da ka zo yin tafsiri? Don haka muka sa objective, kuma za mu dinga tafiya muna faɗan su. The Islamic Research and Da'wah Foundation, in collaboration with Akko Legislative Quarters Juma'at Mosque, is happy to be part of this spiritual duty with sole intention of considering the following. Wato, Islamic Research and Da'wah Foundation, wannan ƙungiya ce da muka kafa domin bincike da yin ayyukan da'awa. Amma ba wata ƙungiya ce wacce take kiran ka wai dole ka zo ka shiga, ko kuma in ka shiga kai daban ne a cikin musulmai ba. A'a, mu ba mu da wannan tunanin. Mu kawai muna ganin aiki ne, in za ka yi aiki zo ka yi aiki, in ba za ka yi ba je ka. Na sha faɗa lokacin duk tafsiri in ya zo sai na faɗa cewa ba wanda za mu jira a tafsiri, ba wanda ya isa mu jira shi wai sai ya zo sannan mu yi tafsiri. Sauka lafiya, ko ka zo ko kar ka zo, ko da kwabanka ko ba kwabanka, ko da sa hannunka ko ba sa hannunka, wallahi za mu yi tafsiri.
Wanda ya shigo wajen nan ya san ba baya muka yi ba. Tafsirin gaba ya daɗa yi, ba baya yi ba. Kafar yaɗa labari 12 ake yaɗa tafsirin. Kuma ba wanda muka je muka roƙe su muka ce dan Allah ku mana sadaka. Kuɗi muke cakewa mu biya. In za ka kawo naka ka kawo, in ba za ka kawo ba ka ji kunya. Gaskiyar magana ke. Ni ba abun kunya ba ne in na kasa sa tafsirin a gidan rediyo tun da na yi tafsirin. Idan na yi tafsirin na kasa samo kuɗin da zan biya a gidan rediyo, ba abun kunya ba. Amma ku da kuke saurara ta, abun kunya ne a kasa sa tafsiri, a kasa sa karatun musulunci a gidan rediyo da talabijin. In ba ku sa ba, Kiristoci za su sa. Ai shi yasa duk ranar Lahadi sai ka rasa kafa ta minti 1, duk sun cike ta a kasa kafa. Ko ba kwa kallon talabijin ne? Shine mu za mu zama, kana so mu ma mu zama kamar kai mu kasa sawa? Ina, wallahi ba zai yi. Za mu sa. Allah kuma ba zai kunyata mu ba. Saboda haka mun ga mahimmancin mu yi wannan aiki, kuma tare da sawa a zuciyarmu cewa za mu yi abubuwa kamar haka: to identify the value of peace to our society, especially in developing positive change. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gano mahimmancin zaman lafiya ga al'ummarmu. Ka duba fa nawa ake kashewa wajen wai a samar da zaman lafiya a Arewa maso gabashin Najeriya, wanda yanzu ma ya tashi daga maganar Arewa maso gabashin Najeriya ya zama harkar Afirka. Nawa ake kashewa? Ko kwanan nan na karanta America da EU ne sun ba da gudunmawar dala, ba naira ba, dala miliyan 5. In ka translating zuwa naira nawa kenan? Aka bayar don magance fitinar da wa'azi ya tayar. Yanzu kai idan da ba dan Allah ya taimake mu, mu masu son zaman lafiya muna karantar da zaman lafiya ba, in muka ji haushin cewa ba kwa iya taimakawa masu karantar da zaman lafiya su karantar da zaman lafiya, in muka ja wata tarzoman, nawa za ku kashe? Tsakani da Allah, muka ziga matasan nan da suke tsaye muka ce su ɗau duwatsu, nawa za ku kashe? Har kuke jin haushin kar ku kashe kuɗi a tafsiri. So da haka dole ne mu gane mahimmancin zaman lafiya ga al'ummarmu. Mu yi ƙoƙari mu dinga karantar da zaman lafiya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka sanya a gaba. Mu yi ƙoƙari mu samar da abin da zai sa a fahimci wannan. Sannan kuma na biyu, to deradicalize our thoughts by making our youth well informed. Dole ne mu cire tsagerancin tunani. Ai abin da yake kawo kashe-kashe da yaƙe-yaƙe, wato tsageranci ne na tunani yake faruwa a cikin zukatan da yawa daga cikin matasanmu. An sa wa matasanmu tsagerancin abin nan tunani, an sa wa matasanmu wani irin tsageren tunani, ba sa tunanin su yi abin alheri sai hayaniya. To dole mu nemo hanyar da za mu dinga gaya wa matasanmu su dinga zama lafiya. Sannan na uku, to improve our personal conduct by identifying the ideal mentor, the role model, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato dole ne kuma mu haɓaka halayenmu, ɗabi'unmu, namu ɗabi'un. Kowa ya yi ƙoƙari ya zama mutumin kirki, ya zama mai yin abin da ya dace. Ai abin da yake wahalar da mu kenan a ƙasar gaba ɗaya. In ka lura da matsalar ƙasar nan, ba matsala ce ta wai samun shugaban ƙasa na gari ba. A shugaban ƙasa na gari Allah ya kawo shi da shaidar ku da shaidar kowa a ƙasar nan. An ce wanda ya zama shugaban ƙasa mutumin kirki ne.
To yanzu muna bin ku bashi. Mun sha muku wa'azi mu ce ku gyara halinku, sai ku ce ai sai sama ta gyaru sannan ƙasa ta gyaru. To yanzu saman ta gyaru, ka gyaru. Nan da shekara 4 muna nan da ku za mu ta yin magana, muna magana akan shugaban ƙasa dai Allah ya sa duk duniya ta masa shaida na ƙwarai ne shi. To ku kuma ba? A cikin ku za a ɗebi ministoci na ƙwarai ne, 'yan majalisa na ƙwarai ne, sanatoci na ƙwarai ne, gwamnoni na ƙwarai ne. Idan duk waɗannan sun zama na ƙwarai, madalla, to talakawa ba? Lokacin da shugaban ƙasa ya ce in an zo wucewa danja ta tsaya kar a wuce da shi, a tsaya, mutane suna ta celebration. Na ce, to me na celebration? Kai in danja ta tsayar da kai kana tsayawa? Ai ba maganar wai shi ya burge ka ba, a to kai ka burge shi kan yana yin abin da ya dace, yana yin daidai, to ko kuna yin daidai? Allah ya sa mu dace. Sannan kuma bayan mun haɓaka, mun gyara ɗabi'unmu, to kuma mu gano Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun koyi. Sannan kuma to give meaning to our democracy. Demokradiyyar nan da ake yi a ƙasarmu, mu sa ta zama tana da ma'ana, don wacce muke yi yanzu ba ta da ma'ana, ba ta da wani ma'ana. 'Yan siyasan da kansu suke faɗa, suke cewa shekara 16 aka yi ana ɓanna. To shekara nawa aka yi ana demokradiyya? 16, ko ba haka ba ne? To yanzu kenan kun ba mu shaidan cewa an shekara 16 ana ɓanna. To kaga kenan demokradiyyar ita ce ɓanna kenan. Saboda haka sai an gyara ta. Sannan kuma demokradiyya ba za ta zama tana da ma'ana ba in dai in na je na jefa ƙuri'ata ba zan juya bayan tafi ba. Ba ta da ma'ana. Talaka ya awa 9, awa 10 yana zaune yana kare ƙuri'arsa. Saboda duk ƙasa an yadda ba a so a yi gaskiya. In ana so a yi gaskiya, sauran ƙasashen minti nawa talaka yake yi a wajen jefa ƙuri'a? A America in talaka ya jefa ƙuri'a yana zama? A Germany yana zama? A Faransa yana zama? A Ingila yana zama? Ba ku ban ansa ba. Me yake yi in ya jefa ƙuri'a? To saboda haka ku saman mana yanayi, 'yan siyasa muna bin ku bashi, ku saman mana yanayin da ɗan Najeriya ba zai kwana a gindin akwatin ƙuri'a ba. Domin ba a dan Allah ku yi haƙuri. In za ku yi in ga ku in sauka ku bar, amma ina yi a ƙyale ni. Dole ne mu gane matsalar mu kafin mu gyara ta. Amma yaudara da muke yi mu ce komai ya gyaru, kuma ƙarya ce, ba abin da ya gyaru. Ba abin da ya gyaru a Najeriya. An dai zaɓi shugaba na alheri, mai alheri, mai son gaskiya, to mu taimaka masa. Hanyar taimaka masa shine kullum mu faɗi matsalolinmu wanda zai gyara mana. Allah kuma ya ba shi ikon gyara mana. Saboda haka dole sai demokradiyyar mu ta zo tana da ma'ana. Demokuraɗiyya, a cikin demokuraɗiyya aka samu wannan kashe-kashen da ake yi. Kuma 'yan demokuraɗiyya, 'yan siyasa suna da hannu a ciki, ba duka ba. Da dama daga cikinsu suna da hannu wajen lalata matasanmu. Mutum yana ganin ba zai ci zaɓe ba sai ya ɗebo matasanmu, ya ba su ƙwaya, ya ba su makami, sun yi ta'addanci, sannan ya ci zaɓe. Sannan kuma to contribute to our socio-economical value. Kuma dole mu zama muna ba da namu gudunmawa akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Dole ne. Ba yadda za a yi mu ce mu muke da yawa a ƙasa. Ɗazu mun je sayan kayayyakin abin nan, muka je zone nawa ne inda ake zone 3, muka je kuma UTC.
Wanda muke tare da su, ɗaya daga Kaduna, ɗaya daga Zamfara, sai suka ce, "A kaga wajen nan duk ba mu a ciki." Na ce, "To ai ni na rasa inda ma za mu fara rigima, na rasa ta inda za mu fara rigimar gyara kanmu. Wai me za mu koya wa mutanenmu ne su ci gaba da mummunan tunani, ko kuma mu gaya musu cewa gyaran ƙasar nan babba da yake gabanmu ba maganan ƙuri'a ba ce, ita an gama ta. Babban gyaran ƙasar nan da yake gabanmu, mu musulmai 'yan arewa, shine mu je mu ɗauki, in ba mu ɗauki karatu mun sa a gaba ba, to ko waƙa mu ɗauka mu sa a gaba za ta gyara mu. Ku je ku ɗau waƙar Mamman Shata, ku tashi ku farka, ɗiyan arewa, ku san bacci aikin kawai. Idan ba mu tashi daga baccin da muke ciki ba, duk kasuwan nan, ba sai na kai ka nesa ba, ga Gudu Market nan, ga ta a nan kusa, suwaye a cikin ta? To yanzu kana nufin cewa duk da shugaba ya so ya taimaka muku zai ce su fita ku shiga? To yanzu babban canji shine mai kenan? Ko kuka ce ba yi karatu kuma ana yi kun yi shiru. Tambaya na yi, wai babban canji shine me? Mu canja kanmu, mu canja ɗabi'unmu, mu daina bacci, mu tashi tsaye, mu zama mutane. Allah ya taimake mu. To sannan kuma bayan mun yi wannan, mu yi ƙoƙari mu ƙara samun wani objective, wanda shine to know the importance of both the month of Ramadan and the book Al-Quran, which was revealed in the month. Dole mu dawo mu san mahimmancin duka da watan Ramadana da shi Alƙur'ani. Dole mu san mahimmancinsu. Yanayin da muke ciki yana nuna mun san mahimmancin watan Ramadana fiye da mahimmancin Alƙur'ani, wanda shi Ramadanan ya samu daraja ne saboda Alƙur'ani. To amma yanzu sai ka dawo ka duba, idan Ramadana ya zo, irin bikin da muke yi wa Ramadana, irin ɗokin da muke yi na zuwan Ramadana, muna ƙoƙarin sanya Alƙur'ani a aikace a rayuwarmu? Ramadana na canja ɗabi'unmu? To sai mun dawo mun yi wannan, sannan za mu ci nasara. Sannan kuma to identify some areas in the book that will change our life. Dole mu dawo mu duba wasu ɓangarori na Alƙur'ani wanda za su sauya rayuwarmu. Ba manufar Musulunci ba ne ka zama musulmi kuma kana rayuwa miserable rayuwa, kana rayuwar takaici, har gori ake mana a ƙasar nan, ko ba a mana? Ana ce mana almajirai, ko ba haka ba ne? Duk ansoshin da muka bayar akan zagin da aka mana na cewa almajirai ko muna aihuwar 'ya'ya mu zubar, duk ansoshin da muka bayar ba su gamsar ba har yanzu. Amsar da za mu bayar ta gamsar shine a daina ganin 'ya'yanmu a kan titi. Ita ce ansar da za mu bayar ta gamsar. Mu mai da 'ya'yanmu su koma su zama yadda kowa yake gadara da wani ilimi, to ya zama 'ya'yanmu suna gadara da ilimi biyu. Idan an juya Turancin, ya zama cewa sun iya, in an zo Larabci kuma ba wanda ya kamo su. Wannan shine mafita a gare mu. Shi yasa ka ga mun rungumi ci gaban, muna sanya tafsiri a cikin slides, muna haɗawa da Turanci, ba wai don ba ma san Larabcin ba, a'a, sai don muna so mu nuna wa matasanmu mahimmancin su haɗa biyu. Sannan kuma to improve your reading and understanding capacity. Dole ne in muna so mu ci nasara sai mun haɓaka yiwuwar yadda za mu yi karatu. Reading culture na mutuwa a duniya, amma a cikin mu musulmai ta fi muni. Galibi ko a makarantu ka je, Na waɗanda suke cin jarabawa, galibi za ka ga cewa ba karatu aka yi aka ci jarabawar ba, jarabawar ta zama ma abin saidawa a ƙasar nan. So da haka idan za a yi faɗa da corruption a ƙasar nan, ni a tunanina corruption na farko da ya kamata a fara faɗa da shi shine na cikin makarantu. Don ba wanda zai saci jarabawa ya je ya zama ministan man fetur kuma ka ce ba zai saci kuɗi ba. Yanzu nan aka je aka ce a yi screening, a samo yadda za a gano wanda suka ci jarabawa ta hakika da wanda suka saci jarabawa a ƙasar nan. Ko da yake zamanin card reader ne, kila an sa card reader za a daina. Sannan kuma to promote social justice and work our way to the real goal. Dole kuma mu haɓaka adalci na zamantakewa, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu tafi a hanyar mu ta zuwa ga cin nasara, zuwa kaiwa ga burinmu. To menene burin namu? To burinmu dai gashi nan, Alaramma zai karanta mu. Qul innama ana bashar.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Qul, ka gaya musu, innama ana basharun mithlukum. Say, I am only a man like you. It has been revealed to me that your God is one God. So whoever hopes for the meeting with his Lord, let him work righteousness and associate none as a partner in the worship of his Lord. Quran chapter 18, verse 110. A nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ka gaya musu ni mutum ne kwatankwacin ku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne. Ha? Innama ana basharun mislukum yuha ilayya, bambanci kenan, ana mun wahayi wanda ku ba a mun. Innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Annama ilahukum, cewa lallai abin bautan ku ilahun wahidun. To kaga wannan shine goal ɗinmu na farko, mu tsare abin bauta guda ɗaya, mu bautata wa Allah shi kaɗai, shine goal ɗinmu na farko. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake kwaɗayin saduwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan. Goal ɗinmu na biyu shine mai aikin ƙwarai. Ha? Akwai darasin da za mu yi akan aikin ƙwarai, zai nuna maka duk sallarka wanda ya fi ka kirki ya fi ka kusa da Allah. Kirki shine addini, ba wani abu da ya wuce kirki a addini. Kar ma ka tsaya kana yaudarar kanka. Ka san mu akwai pretenders, akwai yi da baki, ai ai ai, kuma duk ƙarya ce. Saboda haka aiki na ƙwarai. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya haɗa wani da bautar ubangijinsa. To bayan mun fahimci main goal ɗinmu, akwai wata tambaya guda ɗaya. Why peace talk? Me yasa za mu tsaya muna maganar zaman lafiya? Na sa ko waɗanda suke da wannan tambaya. Many will be wondering, they have every right to wonder, why are we so concerned with contemporary issues? We have topics like In Search for Tranquility in 2012, Restoring His Mercy in the Days of Agony in 2013, Peace is the Way 2014, and this year, instead of something new, why peace again? Na sa ko wanda suke da wannan damuwa. Mutane suna damuwa kuma suna da damar su damu. Ka san ni ba matsala ba ce ka saba mun a ra'ayi. Ha, ni ban da tunanin wai dole sai mun zama ra'ayinmu ɗaya da kai, ko fahimtar mu ɗaya da kai, ko ilimin mu ɗaya. An taɓa yin haka a duniya? Ba taɓa yi ba.
Tashin hankali shine ka ce wai dole ne sai an yi ra'ayi irin naka. Shine tashin hankali, shine babban tashin hankali. Me yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yi kala iri guda ɗaya ba? Aka yi fari, aka yi baki, aka yi kore, aka yi ja. Me yasa Allah ya yi haka? Ai idan babu baki, fari bai zan ado ba. Ba haka ba ne? In babu kafirci, yaushe imani zai zama burgewa? Ha? In babu giya, yaushe zanzan ya zama na daban? Ya kamata ka fahimci haka. So da haka kaga rashin fahimtar haka shi yasa kaga ko zaɓe aka zo yi a ƙasar nan, sai kuma rigima ta biyo baya. Saboda me? Wannan ya ce wai dan me ka shiga jam'iyya? A to ina ruwanka? Dan me ba zan shiga jam'iyya ba? Ga ina shiga ɗin kenan. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba ruwana da jam'iyyu. Sai dai ran zaɓe ina da ƙa'ida guda. Wa ya tuna ƙa'ida? Yawwa, wannan ya tuna. Ni ina da ƙa'ida guda: alheri zan zaɓa. Kuma sai na yi bismillahi, sannan yi nawaitu, sai dangwalawa alheri, shikenan. Amma ba rigima da kowa, ba na rigima da kowa. To saboda haka mutane suna ta damuwa, wai me yasa kullum muke maganan abubuwa irin waɗannan? A 2011, a 2012 mun yi magana akan dawo da rahamar Allah a kwanakin damuwa. Domin a 2011 mun hangi damuwa, sai muna neman mercy in Allah, restoring his mercy in the days of agony. Sannan kuma wato a 2012, in search for tranquility, wato neman nutsuwa. Mun ga rashin nutsuwa ta fara bayyana, sai muka fara magana akan neman nutsuwa. Sannan muka ga bala'i na neman ya taso, muka ce nemo rahamar Allah. Sannan kuma a shekara ta 2013 muka ce wato ƙoƙarin samun rahamar Allah. A shekara ta 2014 muka ce peace is the way, wato zaman lafiya shine hanya. To wannan shekara sai muka ce samun maka da tunanin da zai baka zaman lafiya. To me yasa haka? There are many reasons for that. Akwai dalilai da dama akan haka. Some of which are, daga cikin dalilan akwai, in the past, it was possible to destroy one life, but impossible to get away with it. Now, it is becoming easy to kill many people, plan a genocide in a village, or destroy a town, or even have a suicide bombing and dodge any judgment. Da za ka iya kashe mutum ɗaya, amma zai yi wuya ka gudu ba ma hukunci ba. Ba haka ba ne? Amma yanzu ba za ka iya kashe, ko in ce zai iya kashewa, don mu ba ma cikin masu kashewa, zai iya kashe ƙauye guda, ko kuma ma mutum ya kashe mutane da dama, ya halaka gari guda, ko kuma ya shirya suicide bombing, wato ƙunar baƙin wake, mutum ya je tarwatsa kanshi a kasuwa, amma kuma ba za ya kuma kuɓuce wa hukunci ba, wani hukunci da za a masa. Kar ku ɗauka wa waɗanda suke ɗauke da bindigogin da wanda yake zuwa ya tada bom ɗin ya mutu, kar ku ɗauka wai su ne masu shirya abun. A masu shiryawan suna nan a gefe. Su tsare-tsare ne suke yi yadda tunaninka zai zama haka. Ai tunanin ɗan adam yanzu shi ake manipulating, ba kwamfuta kaɗai ba. Yadda ake manipulating, ake juya kwakwalwar kwamfuta, yanzu kuma haka wasu suke juya tunanin mutanen duniya, a yi tunani, ka yi tunani yadda suke so. Sannan kuma abin nan yana faruwa a ko'ina. It happens everywhere, ko'ina. Sai da na ɗauki lokaci wajen zaɓo hotunan da ba su da tada hankalin sosai na sanya. Ina da su da yawa, zan iya nuna ma adadin mutanen da ke masallacin nan Gawawwaki kuma an sassara su, ana ɗiban ɓangaren jikinsu. Zan iya nuna maka yanzu na a cikin kwamfuta. Jinin ɗan adam ya zama ba komai ba, ran ɗan adam ya zama ba komai ba, ana yi kuma wai da sunan addini. Shine abin da ya fi ban haushi. Nan in ka lura, dukkan mutane ne, daga wanda aka shirya za a kashe sai wanda aka kashe. Daga cikin wanda ya fi muni ma akwai ɗan 'yan yara ƙanana da ake sarewa. Wai mutum ya kashe yaro ƙanƙani, ya kashe tsoho wanda ya shekara 80 a duniya, wai ka kashe shi, me maka? Kwana nawa ya rage masa a duniya har da za ka kashe shi? To tun da yana faruwa a ko'ina a duniya, to menene hanyar da za mu bi mu magance wannan? Akwai wani Ustaz, ba fa Ustaz irin na Najeriya ba, Ustaz Dr. Maimun Barish, yana nan akan net, shi ma digital malami. Wato wata rana an tambaye shi akan wata tambaya da take da muhimmanci, take da alaƙa da halin da muke ciki, cewa limadha la nantasir, wai me yasa ba ma cin nasara ne? Bi ma'ana mu musulmai da muke son duniya ta zauna lafiya, me yasa ba ma cin nasara? Ana ta kashe musulmai a duniya, kuma abun bakin ciki, ka san abun haushi shine ka ga nama wai ya sa kare a gaba a guje na jin shi. Wannan ba abun haushi ba ne? To abun haushi shine musulmai ake kashewa kuma musulmi ne abun zargi. Wannan shine abun haushi. Kaga ba ma cin nasara kenan idan ya zama mu ake kashewa kuma mu ake zargi. Dole sai mun dawo mun yi tunanin me yasa za a kashe mu kuma a zarge mu. Inda a ce za a kashe mu kuma a zargi masu kashe mu, to da sauƙi. Amma mu ake kashewa kuma mu ake zarga. Ina fata kana fahimta. Saboda me? Saboda masu kashewan a cikin musulmi. Ha? Lokacin da aka samu sauyin gwamnati, da dama mutane sun ɗauka cewa shi kenan kashe-kashe ya ƙare a Najeriya. To amma abin mamaki shine a satin da ya gabata aka kai farmakin da ba a taɓa yi ba. Tun da aka fara ba a taɓa kai wa ƙasa uku a lokaci ɗaya farmaki ba. Aka kai wa Chadi, Kamaru da kuma Najeriya a lokaci ɗaya. Ko ba a yi ba? Ban ji ba. An yi. To me yake nunawa kenan? Kuma a ranar taimakon miliyan 5 na Amerika ya shigo. Kaga abin da yake nunawa kenan, kashe-kashen nan fa yanzu aka fara. Sai dai Allah ya tsare mu. To wajen ya ba da ansa akan wannan, shi Ustaz Maimun yake cewa kullul adillatin naqaliyyati wal barahin al aqaliyya taqumu natiqatan ala anna al asla fil islam huwa salam. Daman na gaya muku slash ɗin na wani lokaci larabci ne, turawa sai su yi haƙuri, su ma su je su koya alifun babu. Dukkan dalilai na rubuce da hujjoji na hankali sun tsaya tsayin daka suna faɗa cewa asalin musulunci shine zaman lafiya. Asalin musulunci shine mai zaman lafiya. Wanda duk kaga yana koyar da tarzoma, ko yana ƙoƙarin goyon bayan tarzoma, ko yana ƙoƙarin karantar da tashin hankali, ko yana ƙoƙarin ziga matasanmu su yi tashin hankali, ko yana ƙoƙarin samar da yanayin da za a yi tarzoma, to ya kauce wa karantarwar musulunci. Dukkan dalilai na hankali da na ilimi sun nuna haka. Idil islamu dinun yatawakha al-amna wa yas'a ila tahqiqi salam.
Domin addini musulunci ne da yake kirdadan zaman lafiya kuma yake ƙoƙarin samar da kwanciyar hankali. Fassalamu ismun min asma'illahi ta'ala al-husna. Domin assalam suna ne daga cikin sunayen Allah, zaman lafiya suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Amma me yasa aka samu tashin hankali kuma aka sa masa sunan musulunci? Saboda waɗanda za su karantar da addinin, waɗanda za su karantar da zaman lafiya, su ba sa tsayawa su yi abin da ya kamata. A lokacin da malamai suka zama ba su da hange, malamai suka zama ba su da tunani mai kyau, ba sa iya motsa yanayin al'umma, to ai kuma shikenan zance ya lalace. Kuma halin da muke ciki. Wa shara'i'ul Islami wusifat bi annaha silmun wa salam. Shari'ar musulunci an kamanta ta da cewa ita zaman lafiya ce. Kuma in na ce shari'ar musulunci, kada ka yadda ka mata mummunan fahimta ka ce yanke hannun ɓarawo. Don kuskuren da muka fara yi a ƙasar nan kenan, muka ce wai muna so a ba mu shari'ar musulunci. Shine babban kuskuren da muka fara yi a ƙasar nan. Amma wai muna nufin a ba mu dama mu yanke hannun ɓarawo. A lokacin da ga shari'ar musulunci a gidanmu ba ma iya tsayar da ita, ga matanmu nan muna mun ɗauki sake aure, tsinka wannan fulawa, kaga haka in kama in tsinke wannan, wallahi ya fi wuya akan sake aure a cikinmu, kuma ba akan ƙa'ida ba. Akwai ƙa'idar shari'a da ta ce ga yadda za mu sake aure, ya zama ba ma iya yi a wannan lokacin. Kuma sai muka ce ko sama da ƙasa za ta haɗu, to sai an mana shari'a da Alƙur'ani. To wani Alƙur'ani? Waye zai mana shari'a da Alƙur'ani? Ina wacce, ina wanda ke gidanmu mun yi aiki da shi? Ba mu yi ba. Saboda haka in an ce shari'ar musulunci, gaba ɗaya rayuwa ake yi. Rayuwarmu gaba ɗaya an kamanta ta da zaman lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu khulu fis silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladina amanu khulu fis silmi kafa. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga cikin zaman lafiya. Addinin gaba ɗaya ake nufi, shari'ar gaba ɗaya ake nufi. Sai aka kira ta da suna ne asil, sai aka kira ta da suna zaman lafiya. Kafatan, gaba ɗaya, ɗungurungun. O you who believe, enter silm perfectly and follow not the footsteps of Satan. Verily, he is to you a plain enemy. Then if you slide back after the clear message, after the clear signs, that is Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam and this Quran and Islam have come to you, then know that Allah is Almighty, All-Wise. Quran chapter 2, verse 208 to 209. Kaga a nan ana gaya mana mu shiga cikin addinin kacokan. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyi tsare-tsare irin na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi abokin gaba ne a gare ku a sarari. Fa in zalaltu, in ko kuka zame, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku. Hujja ta riga ta zo mana, Alqur'ani ya zo, a wannan lokacin ne muka zame. Fa'lamu, ku sani, annallaha azizun Hakim, lallai Allah mabuwayi ne kuma wanda yake mai azanci, gwani ne. To kaga an kira addinin da suna musulunci gaba ɗaya. Wa qad amara Allah ta'ala ibadahu almu'minina bid-dukhul fi hadha silm. Allah ya umarci bayinsa mu'minai su shiga wannan tsari na Islam, tunda ya umarce su, ya kira su zuwa ga lazimta dukkan ginshiƙan musulunci. Mun saki ginshiƙan musulunci, shi yasa kaga muna cikin matsala. Mun ɗauka musulunci gado ne, kuma wallahi azim in ba gyarawa muka yi ba, duk abin da muka ɗauka shine magani to sai ya zama guba. Idan ba mu gyara ba, duk abin da muka ɗauka shine magani, wallahi sai ya rikide ya zama guba. Ko baka taɓa ganin mutum ya haɗa magani, maganin ya zama masa matsala ba? Baka taɓa gani ba? To ashe sai mu kiyaye kanmu, mu riƙe Allah. Wallahi in ba Allah muka riƙa ba akwai matsala. Saboda haka wamtithalu kafati shara'ihi, kuma mu kwatanta bin dukkan shari'ar Allah gaba ɗaya, ba wai ta yanke hannun ɓarawo kaɗai da rufe gidajen giya ba. A tsakaninmu, zamantakewanmu, mu yi shari'ar Allah. Yanzu ka je jihar Zamfara mana ka gani me yake faruwa a jihar Zamfara. An yanke hannun ɓarawo ɗaya akan satan saniya, yanzu saniya ta gagara kiwatuwa a Zamfara gaba ɗaya, baka isa ka ɗaura saniya ba. Sai a zo a ko da kanka za ka kunce musu ɓarayin, da kanka za ka zo ka kunce musu saniyar su kore ta. Ko ba shi ke faruwa a Zamfara ba? Ba kwa tsammanin azaba ce a gare mu akan wancan laifin da muka yi a baya? Ba a gaya mana gaskiya ne. Sannan an rufe gidajen giya a Zamfara, amma yanzu mafi yawan matasan Zamfara sun zama 'yan ƙwaya masu sara suka. Ina da labarin a Gusau wanda ya mutu, wanda 'yan daba suka kashe shi, aka je aka binne shi, suka je suka ɗebi karnuka, suka je suka tone gawarsa, suka ba karnuka gawarsa suka ci. A lokacin da ake yin wannan kuma babarsa da baban shi suna can suna murna. Da an shigo gidan, a ashe wani ya mutu, ce wallahi Allah ya taimake mu, Allah ya ɗauke mana bala'i. To yaya? Ai akwai matsaloli, kuma matsalar mu babba ita ce ba ma son a faɗe su. Muna so a lallaba a ce ai komai ya gyaru, ai ba mu da matsala. Allah ya sauke. Saboda haka mu shiga tsarin musulunci gaba ɗaya. In muna son shari'a, mu fara yin ta gaba ɗaya daga ƙasa. Sannan sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: وامتثال كافة شرائعه، ومن شرائع ديننا الحنيف الدعوة الصريحة إلى تحقيق الأمن والسلام. Daga cikin ƙa'idodin shari'ar mu ta musulunci akwai kira zuwa ga tabbatar da zaman lafiya. Kira don tabbatar da zaman lafiya, wannan aikinmu ne, kuma ba wai mu faɗa da baki ba, a'a, mu fito ƙarara mu ce a'a ga dukkan aikin tarzoma, dukkan abin da yake hanya ce ta tarzoma, mu ce a'a, ba ma goyon baya. Sannan kuma a yi kira ga wannan متى وجدت أسباب السلم, duk lokacin da aka samu asbab, dalilan samun zaman lafiya. Ai akwai dalilan samun zaman lafiya, suna nan. Na ɗaya tukun, kai tukun ka zauna lafiya a zuciyarka tukun, shine zaman lafiya na farko, ka yadda za ka zauna lafiya. Amma ka cika cikinka da hasada kuma ka ce kana neman zaman lafiya, ina yake? Kai ma ba lafiya ka dawo kake ba, akwai matsala a zuciyarka. Ka cika cikinka da ƙyashi, wai ba ka son wani ya yi gaba, to ina za ka zauna lafiya? Sannan ka yadda ka zauna lafiya a cikin iyalinka. Galibin rashin zaman lafiya yana faruwa ne saboda gidajenmu galibi are broken homes. Gidaje ne waɗanda suke a tarwatse, uba daban, uwa daban, 'ya'ya daban. Ya za a samar da zaman lafiya? Muna haihuwan 'ya'ya, gidajenmu sun Maƙyanƙyasar 'ya'ya masu son tarzoma, ba za a zauna lafiya ba. Sannan kuma ka zauna lafiya da maƙocinka. Kuma shi zaman lafiya da maƙocinka bai da wani sharaɗi. Babu sharaɗin wai sai maƙocinka ya zama yarenku, ko ya zama ɗan garinku, ko ya zama ɗan jiharku, ko ya zama ɗan ƙasarku, ko ya zama ɗan jam'iyyarku, ko ɗan addininku. Ba wannan. Daga kasancewarsa makoci, to ya cancanci ka zauna lafiya da shi. Kuma in ka ce ba za ka zauna lafiya da makocinka ba, to kai zauna lafiya mu gani. Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ya yi baccin mu gani. Ya isa ya yi bacci? Ba zai yi ba. Saboda haka sai an samu dalilan zaman lafiya. Ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
But if they incline to peace, you also incline to it. And trust in Allah. Verily, He is the All-Hearer, the All-Knower. And if they intend to deceive you, then verily Allah is all-sufficient for you. It is He who has supported you with His help and with the believers. And He has united their believers. He has united them. He united their hearts. If you had spent all that is in the earth, you could not have united their hearts, but Allah has united them. Certainly, He is Almighty, All-Wise. Quran chapter 8, verse 61 to 63. A nan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya maka cewa idan suka karkata zuwa son zaman lafiya, to shikenan kai ma sai ka karkata zuwa ga son zaman lafiya. Kuma ka dogara ga Allah, domin lallai shi Allah mai ji ne kuma masani ne. Amma idan sun ma yi nufin su yaudare ka ne, su ha'ince ka, to lallai Allah ya isar maka, domin shi Allah maɗaukakin sarki shi ne ya ƙarfafa ka da taimakonsa, kuma ya ƙarfafa ka da samun muminai waɗanda suke agaza maka. Babu wata tafiya wacce za ta yi nasara ba tare da magoya baya. Duk wanda kaga ya ci nasara a duniya, wasu magoya baya suka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa suka agaza masa ya tafi. To sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya haɗa zukatan muminai ɗin. Ashe haɗin kai nasara ce, haɗin kai ci gaba ne, ba matsala ba ce. Duk wanda ka ji yana kumfan baki yana cewa ya za a yi ku haɗu, to yana musu aiki ne. Ko suna biyan shi ko ba sa biyan shi, su suka turo shi ya zo ya wargaza taron musulmai. Wai sai ka ga malami shi tsawon rayuwarsa wai abin da yake so shine ya tace, ya ware, ya wargaza. Ko zaɓen ƙasar ku ai ya nuna da 'yan adawa da suke ta ƙoƙarin koran gwamnati daban-daban a warwatse sun iya koranta da suka haɗa kai ba. Ha? To su ma ga gaya musu, in suka raba kansu tana nan tafa gare su. Dutsen da aka jefo su a kansu yana nan a ƙasa ba, ba a kwashe duwatsun ba, suna nan. Saboda haka kul su gyara, su yi daidai. In ba su yi daidai ba, shekara 4 ba ta da wuyan zuwa. Ko ka yadda katin naka ne?
Ji ba? To Allah ya taimake ka, Allah ya sa a yi daidai. Mu bukatan mu a ci nasara, ba gaba bukatan mu a ci nasara. Na taɓa faɗa a wani karatu da nake a nan da magariba, na ce da muna cewa a wa gwamnati addu'a sai mun ɗan kalli idan mun ɗan sa hikimomi, amma yanzu kai tsaye za mu faɗa mu ce wannan gwamnati Allah ya taimake ta. Eh? Ni na ji abin ɗin kamar na ce Allah ya taimaki wayancan. Ko kun janye zaɓen naku ne? Wannan gwamnati Allah ya taimake ta. Yawwa, shi Abuja nake. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama lafiya. Duk gwamnatin da ta zo dole mu mata addu'a ta ci nasara, saboda in ba ta ci nasara ba, ina da 'ya'ya a ƙasa, waye zai samu matsala? Mu ne za mu shiga matsala. In gwamnati ta kasa cin nasara, mu ne za mu shiga matsala. Su sun iya shiga jirgin sama, kai ba eh keke na ɗin ma ba da kira yake ɗaukar ka ba. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka haɗin kai abu ne mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shine ya ƙarfafa ka da muminai kuma ya haɗa zukatansu. Kai lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, inda za ka kashe abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya baka isa ka tara zukatan mutane ba. Inda da kuɗi ake tara mutane, kai to ya tsakani da Allah bayan da an ce tafsir kowa ya gaba ba, to muna da kuɗin da za mu raba wa mutane. Amma da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ke taimako, jiyan da Allah ya taimake mu, ga dukkan alamu za mu ci nasara a tafsirin nan fiye da na bara. Saboda haka wanda ya san shi bawan Allah ne ya ce alhamdulillah. Allah, duk wanda ya taimaki tafsirin nan, Allah ka taimake shi. Ko da da zuwa ya saurara ne. Dan wayanda nake so Allah ya taimake su na farko su ne masu zuwa sauraren tafsirin nan. Allah, ina roƙon ka taimake su. Allah, duk wanda ya zo tafsirin nan, duk bukatarsa Allah ka biya mishi. Wanda ya kabbara, Allah ka taimake shi. Shi kuma wanda yake suka, Allah ya bashi lada. Allah ya to ai mu ba mu da mummunan addu'a ba ma yi, ba ruwan mu. Ai Allah ya in Allah ya taimake ka, kai kai rigima da kowa, ƙyale shi ya rigima da kai. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma yake cewa Allah shi ya haɗa zukatan, saboda haka lallai shi Allah al-aziz ne, mabuwayi ne. Duk wanda ya ja da Allah, to matsa ka ba shi waje kawai. Kar ka tsaya wai in yaro ya ce zai haɗi garma, sake mar kota. A ai wancan Hausar ta dace, riƙe mar kota, sai ya haɗa da ‘yan yatsan ka ya haɗiye. Wal amru huna muwajjahun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarnin da aka yi anan an fuskantar da shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ila man yali amral muslimina, da wanda kuma yake jibantan al'amarin musulmai min ba'dihi, bayan shi. Wa ma'anahu, to ma'anarsa, fa in mala al'aduwu ila al-musalamati wal musalahati wal muhadana, idan waɗanda suke makiya suka karkata zuwa ga ayi sulhu, ayi huduna, ayi zaman lafiya, ayi sulhu, a zauna lafiya, famil ilaiha, to kai ma ka karkata nan. Anta wa man ittaba'aka, da kai da wanda ya bi ka, wa aqbilu alaiha, kuma ku fuskanci wannan, ku bi, ku yadda da zaman lafiya. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya ta gaba ya ce wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام
Ka san ya samu Qur'ani kamar kai ne ka samu naman kaza, sai hankali, ko ba ka ba? And fight in the way of Allah those who fight you, but transgress not the limits. Truly Allah likes not the transgressors. And kill them wherever you find them, and turn them out from where they turn you out. And al-fitna is worse than killing. And fight not with them at the Masjid al-Haram, the sanctuary at Mecca, unless they first fight you there. But if they attack you, then kill them. Such is the recompense of the disbelievers. But if they curse, then Allah subhanahu wa ta'ala is forgiving, merciful. And fight them until there is no more fitna and the religion is for Allah alone. But if they curse, let there be no transgression except against Az-Zalimin. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa ka yaƙe su a hanyar Allah, ka yi yaƙi don hanyar Allah, amma waɗanda suka yaƙe ka. Musulunci baya goyon bayan ka je ka kama wanda bai ji ba bai gani ba ka afka masa. Kuma babu guerrilla war a musulunci, ka ɓuya a bayan gari kana kai wa mutane farmaki, kana cutar da bayan Allah. Babu wannan a musulunci. A musulunci fito na fito ne, wanda ya ce kada a zauna lafiya, to shi ne za a gwada masa wato tsadar rashin zaman lafiya. Ka'idar kenan, wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, to shi ne ya kamata ku yaƙe shi, ku nuna man tsadar rashin zaman lafiya. Amma ba wai a ce kawai mutane a zo a afkawa wanda bai ji bai gani ba. Shi yasa aka ce ku yi yaƙi don hanyar Allah, ku yaƙi wa waɗanda suke yaƙan ku. Amma kuma a ƙa'ida idan kun zo, fala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, kada ku ƙetare iyaka, ku je kuna kai wa wanda bai taɓa ku ba, bai ji ba. Haka kawai ka je kasuwa, ka san wanda ya je kasuwa? Ko kun yi da babar ka ranar ba ta je kasuwa ba, ka je ka sa bam a kasuwa. Ko da yake su irin wayanda suke wannan tada bama-baman ba su da value ne na ɗan adam gaba ɗaya, ba sa ganin tasirin, wato ba ran ɗan adam bai da daraja a wajensu, har nasu, har na makusantansu, har na kowa. So da haka musulunci bai goyon bayan wannan. Kuma ni na yarda da maganar General Gumi. In ka karanta jaridar jiya, General Gumi, ina jin Leadership, a jaridar Leadership ta jiya, ya yi aika musu da wata takarda, yake cewa ba yadda za a yi a ci nasara akan wannan faɗan da ake yi sai idan musulmi na arewa sun haɗu akan faɗa da abu. Mu ne za mu yi maganin kayan mu, ba wani wanda zai mana magani. Ba wani wanda zai mana maganin wannan bala'in sai mu. Iyakacin abin da gwamnati za ta yi shine ta samar da sojoji da makamai a je a yi ta yin yaƙi. To amma me kake yi kar ɗanka ya tafi makaranta yadda jaka ya wuce wajen yaƙi? Ko kana jin ba mai yiwuwa ba? Su ba haihuwarsu aka yi ba. Me ya faru? Sakaci ne muka yi a karantarwa da tarbiyya. Dole sai mun tashi mun gyara wannan. Dole sai mun tashi tsaye wajen gyara sakacin da muka yi akan karantarwa da tarbiyya kafin ƙasar nan ta koma inda take. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka sai yake cewa ainihin wato kada ku ƙetare iyaka.
Sannan kuma idan an fara yaƙin nan, to kashe su ne. Maganar cewa daman ai shi soja, ai shi an masa training ne ya kashe. In ta ɓaci ya kama. Amma kuma aka ce soja na gudu, kuma ya magana ta lalace. A ce soja shi ne zai gudu, to ni ma gudu. Wai na ce soja na gudu, suka ce ni ma gudu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu takaita a nan kuma kenan mun buɗe tafsirin nan. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda kuka gani, mun fara ƙarfe 4 daidai, ƙarfe 4 daidai in Allah da za mu dinga farawa. Sai dai da yake lokacin sallah ya ɗan canja, to sai mu ce da an yi la'asar za a fara. Duk shekara 8 ɗin nan da ake yin karatun nan, baka ga muna latti ba. So da haka in Allah da kuma ba za mu yi latti. Kamar yadda na faɗa a baya ne, ba mu yi baya ba kuma ba za mu yi baya ba. Mai neman ya ga mun yi baya, Allah ka rayar da shi don ya ga mun yi gaba a rayuwarsa. Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ya
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tambaya yake, wato roƙo yake, ya ce, malam, da Allah yadda kake sa wayannan abubuwa a cikin bidiyo, kuma a dinga sa musu a audio mana.
To ai ba zai shiga ba. Animation da slides ba za su shiga cikin audio ba, sai dai cikin DVD. Kafin mu tashi daga tafsirin nan bana, zan yi introducing flash. Flash ɗin nan shi yasa an ka duba tun daga Sha'aban, kwamfuta ta ko da yaushe akwai flash a jikinta. Kaman wannan 4 gig ne. Za mu yi ƙoƙari mu sanya tafsiran 2012, 2013, 2014 slides ɗinsu a cikin wannan flash. Sannan kuma mu sanya audio na waɗannan shekaru a ciki. Hikimar ita ce, mutane da dama sukan tambaye ni ya za su yi su samu wayannan slides ɗin. To, maimakon in zo ina cewa kawo flash in sa maka, to duk mai so sai mu ba shi flash, sai ya je yana da audio, yana da slides, if possible za mu sa bidiyo ma a ciki, amma wannan ba lallai ba ne. Kuma kamar yadda na ce, slides ɗin nan akwai links a cikinsu wanda za ka shiga intanet ka ɗauki abubuwa. Kuma za mu yi ƙoƙari mu sanya shi a cikin websites ɗinmu. Za ka samu websites biyu da muke da shi, waɗanda a lokacin da muke tafsirin nan, duk inda kake a duniya za ka iya ko dai ka gani kai tsaye live stream, ko ka ji, ko kuma ka download. Za ka iya visiting www.irdfnigeria.com ko kuma irdfmessage.com. Sannan kuma za ka iya bin mu a Facebook. Akwai waɗanda suka aiko da message a Facebook yau, to amma da yake ba mu riga mun kwashe ba, sai gobe za mu dinga karantawa. Idan an ka in sako ne na tambaya za mu karanta, in kuma comments ne na karfafawa, wannan ba sai mun karanta ba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda na faɗa, kullum muna improving. Kai ma za ka iya zama part of this improvement. Za ka iya taimakawa wajen, ba mu ce ka ba mu kuɗi ba. Ni ba na zo masallacin nan cin sadaka ba ne. Shi yasa ka ga ba na neman taimako. Ba sadaka ta kawo ni ba, limanci ya kawo ni, kuma ina yi. Wannan aiki za ka iya taimakawa, ka je ka sa a wani gidan rediyo, ko kuma ka je gidajen rediyon da muka ba su deposit ba mu cika ba, ka je ka same su ka cika sauran. Ba roƙonka muke yi ba, ba roƙo nake ba, ina da jaddadawa, ba roƙo nake ba, ni ba maroƙi ba ne. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. Na ji malam na cewa duk wanda ya shekara 70, in Allah ya ga dama ma ba zai rubuta mai zunubi ba ko ya yi. Shin musulmi Ne kadai ko kuma har kafiri?
Ana magana akan musulmi in particular. Wanda yake ba musulmi ba, wannan shi kuma al'amarinsa yana wajen Allah. Duk maganar da na yi ta imani da samun garaɓasa, ina yi akan musulmi. Wanda ba musulmi ba, shi Allah ya san yadda zai yi da shi. Amma ni ba ni da karatun cewa lallai wane yana wuta, ba ni da wannan karatu.
A cikin mutane biyu ɗin nan, malam, da wanda ya fi yin abin da Allah yake so ba ƙaƙƙauta, misali sallah, azumi, zakka, da kuma wanda ya fi barin abin da Allah ya ce a bari, waye kusa da Allah? Waye Allah ya so?
Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma taraktuhu alayhi. Babu wani abu da bawa zai kawo kusanci zuwa gare ni da Allah fiye da abin da na wajabta masa. Duka biyun Allah ya wajabta. Ya wajabta maka ka yi masa biyayya, ya wajabta maka ka kauce wa zunubinsa. Idan har aka samu ɗaya ya ɗauki 50, ɗaya ya ɗauki 50, dukansu 50-50 suke da shi, ba ka samun wanda ya fi, sai in an je wajen Allah, shi zai tace wanda ya fi. Allah ya samu dace. A saboda yau muka fara, tambayoyin ba su yi yawa ba. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da wannan aiki mai wahala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya sa mu zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mukan yi addu'a kafin mu tashi kowace rana. A wannan rana addu'a ce ta musamman za mu yi ga waɗanda suke takowa daga wani waje suke zuwa wannan tafsiri. Ya Allah, mu bayinka ne a cikin masallaci, ɗaya daga cikin gidajen da ka amince da su. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya zo tafsirin nan, Allah ka buɗa masa rayuwarsa, Allah ka gafarta masa zunubansa, Allah ka jikan iyayensa, Allah ka haɗa kan shi da waɗanda yake ƙauna, Allah ka haɗa mu gaba ɗaya da mu da su a gidan aljanna, a riga kowa shiga. Albarkacin Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى.